Mutum ko fatalwa.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kuma ko babu komai, ni na fi kowa farin ciki da muka tsinci kanmu a wannan rana kuma muka haɗu irin wannan zama. A Farisi, a matsayina na mahaifinka, babu shakka na yi maka abubuwa da yawa wanda idan mutum bai fahimce ni ba zai iya zargin cewar ta yaya zan maka wannan abu in sa tunaninka da ƙwaƙwalwarka su faɗa wani al'amari. Tunda ko ita kanta mahaifiyarka da muke tare da ita, tun tana fahimtar abin da nake nufi har ta zo ta daina fahimta. Kaga ina ga wanda ba ma tare da shi. Duk da dai na san irin wannan shirin da na sa aka shirya maka ba za ka iya fahimtar duk bayan da na yi maka ba. Ga Allah ya sa muna zaune da shi babban darakta, ga kuma producer, sai kuma ni executive producer ɗin. Bari in bari mai girma darakta ya maka bayanin yanayin yadda abubuwan suka kasance.
To bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Da farko dai ni sunana Darakta Musa Mamman Waziri. Ina aiki ne a ƙarƙashin wasu Turawa, wato kamfani mai suna RFF, Reality Feature Film. Wato Paris, abin da ya faru shine.
Barka da zuwa. An zo lafiya.
Mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ai na ga appointment letter ɗinka. Na ce to in banda abin Alhaji ni da ko a waya ka kira na, ai ko aiki nake na kaza yanzu in same ka a gida.
Gaskiya ne. To amma sai dai ka san Hausawa suna cewa mai nema to yabi neman kafa da kafa. Kuma tunda buƙata ce da ni, ba laifi ba ne don na kwantar da kai na taho neman biyan bukatata.
To Alhaji, ni a waje na dai duk wani abu da kake nema kan ka faɗa ma na yi maka shi. Yanzu kawai kai nake jira in ji bayani.
To abin da yake faruwa, wato darakto, Allah ya azurta ni da ɗa ƙwaya ɗaya a rayuwata, kuma ɗan nan namiji. Ina tsananin sonsa yadda ya kamata. Ina matuƙar son yaron ya tsaya ya yi karatu. To amma wato Hajiya, ni na kasa gane meye matsalar wannan yaron. Ina mamakin halin da yaron nan yake ciki, abin ne yana damuna. Yaro a ce kwata-kwata kai a rayuwarka babu abin da ka sani sai kallo. Tun yana yaro fa kina gani yaron nan idan ya sa kallo a gaba ana ɗauke wuta, kafin a kunna inji yaron nan ya ishe mu da kuka. A lokacin ni ina ganin kamar yarinta ne, ashe ba yarinta ba ce. Yaro gashi ya girma amma kullum abin da ci gaba yake. Ni na kasa gane irin wannan abun.
Alhaji, ko ma fa menene laifinka ne? Kai zan ɗora wa laifin ko ka yadda ko baka yadda ba. Ka ƙyale yaro ya abin da yake so mana. Ka ƙi. To kuma ka dinga mita yanzu? Haba.
Hajiya, kina bani mamaki. Wallahi kina ban mamaki. A yanda nake a garin nan kowa ya san ni, ana ganina da mutunci. Idan rasuwa aka yi, mu ne za ki gani a kan gaba. Idan layya ce ta zo, mun fi kowa yin abin da Allah ya ce a yi. Duk wani abu da za a yabe mu muna yi, amma yaron nan a ce yau na waye gari wai ya shiga fim.
Rashin fahimta ne yasa kuke ake kallon abun wani iri.
Ko ina a riƙa nuna ka ana ga ɗan fim nan. Alaikum salam.
Lafiya lau.
Ya na ganka jikinka a sanye haka, lafiya dai ko?
Ne kawai result ɗinmu ne ya fito na makaranta.
Result? Shi ne nan a hannunka?
Ai Daddy, result ɗinmu ne ya fito.
Result? Mu gani?
Result ɗinmu ne kawai ya fito.
To mu gani mana. In dai mutum ya san ya shuka abin alheri, Ai da ƙarfin zuciyarsa za ka gani ya zo ya miƙa maka. Up. To me abin damuwa? Me abin damuwa? Dan ka yi felin komai, komai ka ci zero. Hmm? Ai babu wani abin damuwa. Tun kana yaro, tun kana yaro, wannan yaron tun yana yaro bai taɓa zuwa na 20 ba ma a aji. Kullum na ƙarshe yake zuwa.
Don Allah Daddy, don Allah Daddy, ka banni na abin da nake so mana. Daddy, shekara da shekaru fa ina karatun bokon nan ta baki ke yanzu kake faɗa ban taɓa yin abin kirki ba. Daddy, fim nake son yi, don Allah Daddy ka taimaka mini na yi fim ɗin nan. In kuma karatun ne Daddy, a neman makarantar da ake koyar da acting don Allah a sani, ni da kaina ma zan nemo Daddy. Don Allah dan Annabi Daddy ka taimaka mini.
Kaga, tashi Paris, tashi ɗauki result ɗinka, tashi ka tafi ɗaki. Ya isa kukan, tashi je ka. Tashi ka tafi ɗakinka. Alhaji, Alhaji, dan girman Allah, dan girman Allah Alhaji, ka ƙyale yaron nan yayi abin da yake so. Alhaji, kowane mutum fa da irin ƙaddararsa, da irin hanyar cin abincinsa. Ka fashe yayi abin da yake so mana. Hmm? Wani fa bai isa ya yi wa kansa abu ya tabbata ba, ballantana ya yi wa wani. Allah shine mai kaddara wa kowa komai. Dan Allah ka bashi yayi abin da yake so, dan Allah na roƙe ka Alhaji. Duba halin da yaron nan yake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene laifin fim ɗin nan? Hmm? Kana fa kallo kai zaka ba da labari, akwai na kusa da kai waɗanda suke yin fim ɗin da ba su da komai, yau sun wayi gari suna taimakon al'umma, taimako ba ƙaramin taimako ba, su taimaki kansu, su taimaki danginsu. Hmm? Me ake nema ne? Hmm? Su ma fa yanda kowa ke fita ya nema halak, su ma halak suke nema, wahala suke yi da guminsu suke samu. Hmm? Lallai sai ya je ya zauna ya zama professor, ya ɗauki biro da takarda yana rubutu, sannan shine ya zama halattaccen aiki? Dan Allah ka bar shi yayi abin da yake so. Farin jini ne. Mutum nawa ne suke zuwa su wuce ba a san da su ba. Dan fim din zo i wuce kaga an ɗebi zuga mutane ana son ganin sa ma ake yi. Ai ba kowa Allah yake yi wa wannan baiwar ba.
Ai dama na san goya mai baya zaki. To bari in gaya miki, na rantse da Allah zan bincika in ga wani gidan talabijin ne suka fi nuna fina-finan yaran nan. Sai in sai gidan talabijin din akan wannan yaron, na rantse da Allah sai in sai gidan talabijin din in rufe shi. Ai ni dama na san dole ki goya mai baya. Eh, dole ki goya masa baya.
Ni dai roƙonka nake dan Allah.
Mutum ko fatalwa.